Man da'a ila Al-hujjatul ashira, hujja ta 10: ummatu Muhammadin, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, afdalul umami, ita ce mafificiya daga shauran al'ummatai. Fa wajaba an yakuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, sai ya wajaba annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kasance afdalul anbiya, mafificin annabawa. Al'ummarsa ta fi kowace al'umma. Me yasa al'ummarsa ta fi kowace al'umma? Saboda shi ne, shi kuma ya fi kowa a annabawa. Bayanul awwal, bayani na farko, qauluhu ta'ala, kasancewarsa maɗaukakin sarki, kuntum khaira ummatin, ku al'ummar annabi, khairu ummatin, ku ne mafi alkhairin al'ummatai, ukhrijat linnas, da ta fita daga mutane. Wannan aya tana cikin suratu Ali Imran, aya ta 110. Wa bayanu thani, bayani na biyu, anna hadhihi al-umma, cewa wannan al'umma, innama nalat hadhihi al-fadila limutaba'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Hakika wannan al'umma kadai dai ta samu wannan fifiko ne saboda bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa cikin surata Ali Imrana aya ta 30: Qul, gaya musu ya Rasulullahi, in kuntum tuhibbuna Allah, ku al'ummar annabi, in kun zamo kuna son Allah, alamar son Allah, fattabi'uni, ku bi ni, ni annabi Muhammadu, in ji annabi Muhammadu, yuhibbukumullahu, shi ma Allah sai ya so ku. Wa fadilatu tabi'u tujibu fadilatul matbu'i, falalar mai bi, an gane ko, ta wajabtawa falalar wanda ake bi. Wato mai bi, wanda ya bi, in kaga falalarsa, to ya wanda yake bi? Ba gane ba. Aka ce saboda kabuwa ne ka samu fifiko, fifikon da ka samu ka kai wata ƙololuwar daraja a fifikon da kake da shi, saboda ka bi wanda ka bi ka samu wannan fifikon, to yaya shi kuma wanda kake bin? An gane ko? Wa aidan fa inna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama, haƙiƙa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, akthar thawaban, yana da yawan lada, li'annahu mab'uthu ila al-jinni wal insi, domin an aiko shi ne zuwa ga mutane da aljanu. Fa wajaba an yakuna thawabuhu akthara, saboda haka sai ya zama wato ladansa ya fi yawa. An gane ko? Gwargwadon li'anna likasaratil mustajibina atharan fi ulumi sha'anil matbu'i. Idan aka ce kana da state ɗinka ya fi yawan jama'a, ai giran ɗinka zai fi yawa. To a wajen Allah ma haka ne. Idan ya baka aiki sai ya baka jama'a masu yawa, to abin da zai baka ya fi abin da zai ba wanda bai kai ka yawa ba. Saboda haka shi yasa ladan maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi yawa. Duk wanda yake a duniya idan yayi wani abu sai maza Allah ya samu lada. Duk abin da za ka yi, idan kuma na zunubi ne ka aikata, maza Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce a sa masa a diwaninsa. Duk zunubin da aka ɗauka aka sa a diwanin annabi, to wannan zunubin sai Allah ya rushe shi, tunda gafara laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa ma ta'akhkhara. To ko da akwai wani abu, in an jefa shi nan lalacewa zai zama babu. An fahimta? Al-hujjatul hadiya ashara, hujja ta 11. Waɗannan duk hujjojin da ake kawowa, in baka da rabo, Allah bai ma gamdakatar ba, wallahi ji za ka yi kamar busa ake ma. Amma wanda Allah ya masa gamdakatar, wanda Allah ya zaɓa, Wallahi baya neman hujja akan san manzan Allah, baya neman hujja akan bin annabi. Me hujjarsa ta bin manzan Allah? Baya neman wannan. An fahimta ko? Allah ya mana gamdakatar. Annahu sallallahu alaihi wa sallam, cewa shi manzan Allah khatimur rusuli, wato cikamakin manzanni ne. Fa wajaba an yakuna afdalahum, tunda shine na ƙarshen su, daga kansa an rufe, to sai ya zama shine mafificin su. Li'anna naskhal fadil bil mafduli qabihun fil ma'quli. Shafe wata falala da falala, an gane ko? Qabihun abu ne mummuna, fil ma'quli, a wajen masu hankali. Al-hujjatu thaniyata ashara, hujja ta 12, anna tafdila ba'd al-anbiya, cewa fifikon shashin annabawa, ala ba'din, akan shashi, yakunu li umumin minha, yana kasancewa da al'amura daga gare ta. Kasaratul mu'jizat, yawan mu'jizozi, allati hiya dalatun ala sidiqihim, ita mu'jiza wato tana shiryatarwa akan gaskiyarsu su annabawa, wa mujibatun litashrifihim, wato da wajabta wasu da ɗaukakarsu. Wa qad hasala fi haqqi nabiyina sallallahu alaihi wasallam ma yafdulu ala thalathati alafin, wato falalar manzon Allah ta ɗaru akan wato 3,000, wato mu'jiza kenan. Wa hiya bil jumla, wannan shine a jumlace, ala aqsamin, ya rabu rabu, minha, daga gare ta, ma ya ta'allaqu bil qudra, abin da ya ratayu da ƙudura, ka ishba'i khalqin, kamar ƙosar da halitta mutum 3,000 da abinci haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ciyar da su, saboda ya sa hannunsa a ciki ya ciyar da su. Wa irwa'ihim min al-ma'il qalili, da shayar da mutane su ƙoshi da ruwa ɗan ƙanƙani. An ji ruwa ne ɗan ƙanƙani, ya ɗauraya hannunsa da ruwan, ya buɗe ‘yan yatsunsa, ruwa na zuba, sai da kowa ya sha ya ƙoshi, mutum 3,000, kowa ya zuba a sarkarsa. Wa minha ma ya ta'allaqu bil ulumi wa fusahatil qur'ani. Hakanan yana daga cikin mu'jizan manzon Allah abin da ya ratayi da ilimi. Duk abin da Allah yake bawa wani na ilimi, to Allah ya bawa annabi. An gane ko? Duk abin da Allah yake bayarwa na ilimi, ya bawa manzon Allah. An gane ko? Kowane iri ne, mala'ika ne ko aljani ko wani waninsa na ilimi, to Allah ya bawa annabi. Wa fusahatul qur'an, da fusahan nan, azancin nan na alqur'ani. Wa minha, yana daga cikin mu'jizar annabi, iktisasuhu fi zatihi bil fada'ili, nahau kaunihi ashrafu nasaban. Haka nan keɓantarsa da Ubangiji yayi a zatinsa, a ainihin gangan jikin annabi, bil fada'ili, da falaloli, nahau kasancewar, wato kwatankwacin, kaunihi, kasancewarsa, ashrafu nasban, ya fi kowa ɗaukakan nasaba. Babu wanda a nasabarsa ba za ka ce ga wani abu ba abin jefarwa, babu shi sai manzan Allah. Babu. Ba shi ne dalilin da wasu sukan ce sai sun cuso wani abu ba. Duk wata nasaba za a iya samun datti a cikinta, amma banda nasabar annabi. Iyayen annabi, da kan Annabi Adamu har zuwa kan Annabi Muhammadu, ba a taɓa samun wanda ya bautar gunki ba, ba a taɓa samu ba. To kamata yi wannan kalmar ta zama duk musulmi ya ittifaki a kai. To amma sai ka samu wani musulmi wai ihu yake sai ka cire wannan ka yarda a cikin jinin annabi, an gane ko, a nasabar annabi akwai datti.
Bayan da kansa ya faɗa, ya ce ni Allah ya zaɓe ni min khiyarin, min khiyarin, min khiyarin. Annabi da kansa yake faɗa fa. To ya faɗa, sai ya ci karo da kuma wani ya ce ai ga iyayen annabi kaza kaza kaza. Ko kallon hadisin ma ka yi, in ma hadisin ne, hadisi nawa ne wanda aka cuso su? An gane ko? Wanda na ƙarya aka cuso aka ce annabi ne ya faɗa, nawa ne? Duk hadisin da ka ɗaga ya ci karo da ayar Qur'ani ba hadisi ba ne. Ba hadisi da ayar Qur'ani ba sa karo da juna, ba sa yi. Sai dai hadisi ya sake ƙarfafarta, amma aya ta nan, hadisi ya nan, abu zai yiwu ba. An fahimta ko? Allah ya sa mu dace. Mun zo wajen tsayuwa. Kaunuhu ashrafu nasaban, kasancewarsa mafi ɗaukakuwar nasaba, min ashrafil arabi, daga mafi ɗaukakan Larabawa. Wa aidan kuma kana fi gayatin shaja'a, ya kasance a cikin wato tikewar sadaukantaka, kamar ya annahu qala ba'da muhariba Aliyya sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu. Anan ya kamata mu tsaya. Ina ganin ba lalle mu sake kai wata Laraba ba a nan, saboda yanayin ga azumi ya gabato, ko ta iya yiwa wannan shine muhallinmu na ƙarshe na wannan littafi in ba isa ba. Ina tunanin ana cewa sai rana ita yau za mu fara azumi ne, ko kuma a'a, za a duba wata na an kai ɗaya kenan rana ita yau.